Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 7. Jinjina kai IBB yayi kafin ya amsa. Eh, Fadil ya dawo. Alhaji ya sauke da nauyi ajiya zuciya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yana ina yanzu? Mu je ka kai ni da ganshi. IBB zai musu amma babu dama, domin da gasken dai Alhajin babu abin da zai saurara. Da haka sai kawai ya juya, Alhaji biye da shi suka fito. A farfajiyar gidan suka yi kicibis da ango Fuad, wanda shigowarsa gidan kenan daga hotel ɗin da abokan karatunsa suka sauka. Ya ƙarasa ganin irin rawar jikin da Alhajin ke yi, ga IBB na ƙoƙarin buɗe mota. Alhaji, fita za ku yi ne? Alhaji ya dafa kafaɗarsa fuska a tsuke ya ce, eh, maza shiga mota. Ba musu ya zagaya ya shiga, har sannan fuskarsa ɗauke da mamaki. Ya kuma kasa tambaya. IBB bai ko hana Alhaji wannan yunƙurin ba, dan ya san Fadil zai farin ciki ƙwarai da ganin yayan nasa. A can kuwa shi ya yi wanka ya shirya tsaf cikin riga body hug faraƙal sai blue jeans. Yana zaune yana kurɓar ruwan shayin da aka kawo mishi. Hankalinsa kaf yana wajen mahaifin nasa. Wata zuciyar na ce mishi ya je ya gan shi, wata kuma na kuɓarsa. A hankali ya ajiye mug ɗin da ke hannunsa ya jingina kai a jikin kujerar da yake zaune, ya lamshe idanunsa. Dogayen gashin idanunsa suka kwanta suka yi lif akan fatar wurin. Jiya ana buga ƙofar, ya buɗe su kafin ya miƙe. Yana da tabbacin IBB ne. Hakan ya sa ko da ya buɗe bai tsaya kallonsa ba, ya juya ya koma cikin ɗakin gami da faɗin, wato gadi na ka koma yi kenan? Muhammadu ya tsaya cak a tsakiyar ɗakin. Kaf duniya mahaifinsa kaɗai ke kiransa da ainihin sunansa. Da hanzari ya juyo, da limsassun idanunsa sun kaɗa. Alhajin ya taho da sauri ya rungume shi, shi ko ya tsaya kamar wanda aka dasa a wajen, ya kasa motsi. Fuad da bai san wainar da ake toya ba sai yanzu, kuka kawai ya saka, tsabar murna ganin yayan nasa da ya nisanta da su saboda wasu dalilai. Ya ƙaraso da sauri ya haɗa daga alhajin har Fadil ɗin ya rungume yana kuka. Do jarumta irin ta Fadil sai kawai ya ji hawaye sun zubo masa. Sai ka saki juna, alhajin da kansa ya sa hannu yana share masa hawayen. Ashe da raina da lafiya ta ban mutu ba zan ga wannan rana? Alhamdulillah. Abin da alhajin ya furta kenan. Fadil ya yi murmushi daga gefen kumatu, ya dafa kafaɗar Fuad. Ango, har ka girma za ka yi aure? Suka yi dariya har IBB. Fuad kuma ya sunkuyar da kansa yana shafar ƙeya. Na fi Alhaji ya matsa akan lalle sai ya tattara sun tafi gida. A nan ne kuma ya tamke fuska ƙwarai ya koma Fadil ɗinsa na ainihi. Muddin tana gidan nan ba zan iya shiga ba, ka yi haƙuri Alhaji. Jan haka Fuad da Alhaji suka kalli juna suka yi murmushi. Shi sai a lokacin ma ya ji nauyin Fuad ɗin. Wai uwarsa yake ikirarin ba zai shiga gidan idan tana ciki ba. Yaya Fadil, mama ba ta tare da Alhaji. Ta yi wani sabon auren a garin Kogi. Sai dai ko anta amarya, sabuwar mamanmu. Sai Fadil ya kasa cewa komai, ya mai da dubansa ga Alhajin. Shi kuma ya gyaɗa masa kai don ya ƙara tabbatar da abin da Fuad ɗin ya faɗi. Yanzu ka shirya bin mu? Ya jinjina kai yana murmushi. IBB ko tuni ya so mu haɗa mishi shirginsa. Fuad ya karɓi akwatin suka fito baki ɗaya suka yi mota, yayin da shi kuma IBB ya tsaya a reception. Isar su gidan kai tsaye suka nufi falo wajen su kawo gidado. Sai dai tuni sun fice masallaci gabatar da sallar la'asar. Ko da dawowarsu ganin Fadil gaba ɗaya ɗakin ya kaure da murna. Magana ne ta bazu a gidan, Fadil ya dawo. Babban ɗa namiji a wurin mai gidan. Nan fa mata gwagwaninsa ‘yan uwan mahaifinsa kowa ya fito zuwa falon. Murna kan ba a magana. Yayyensu mata wanda kaf ɗinsu suna da aure, sai guda ɗaya bazawara da auren ta mutu take zaune a gidan da yaranta. Su ɗin ma kowacensu ta halarci falon. Kallonsa kawai yake yadda kowace take haba-haba da shi. Murmushi kawai yake yi, don ba shi da tabbacin ko abin nasu ya kai zuci ko a'a. Sanin da ya musu daban a baya, ba shi da masaniya akan yanzu. A can ɗaya gefen kuma Raihana ce zaune a lungun gadon Tasnim, ta makure a gefe tana ta kuka ga waya makale a kunnenta. Musaddam take ta ba haƙuri a dalilin yaƙi ya huce tun sadda Humaira ta gasa mishi zafafan maganganu. Ya kuma ci alwashin ko dan ya nuna Humaira bata isa ta tsaida shi daga abin da ya niyya ba, sai ya kusanci Raihana ko ta ƙarfi, kuma sai ya yi hotuna don ya shayar da ita mamaki. Yana sane da gangan ya ƙi ya huce, saboda kawai ya gane Raihanan ta mato a kansa. Sati ɗaya kenan da dawowar yayansu, amma ko kaɗan walwalata bata dawo daidai ba. Ga wani irin tsanar Humaira da take ji a ƙoƙon rai, amma shakkar kada ta tona mata asiri da ma tsoron ita kanta Humaira ya hana ta labarta ko da Tasnim balle Futuha. Sai ƙawarta da ta ba labari, ita kuwa ƙara hure mata kunne tai Akan kar ta yadda wata can bare ta raba ta da abin santa. Da wannan huɗuba ta kuma hauka cewa akan san da take wa Musaddam, idanunta suka ƙara rufewa ruf. A wannan yanayin walwalata bata dawo ba, sai da ta tabbatar ya haƙura bisa alƙawarin za ta zo gidan su Munira su gaisa. Humaira ta shigo ɗakin daidai sadda Raihana ke faɗin, "Shikenan, zan zo goben idan har gani na zai samar maka da nutsuwa." Wannan kalma ta daki zuciyarta, sai dai ta dake bata ko kalli inda take ba, ta ƙarasa ciki. Dama mayafin a bayarta za ta ɗauka, za su je Shoprite ne ita da Ummita, mami ta aike su. Rayana ko ganin Humaira ya sa ta shan jinin jikinta, ta kasa magana ƙwaƙwara, sai um da ina jin ka. Gwandun tsaki Humairan ta ja ta fice. Ta sha alwashin ko ina ne goben sai ta bi bayanta, ta kuma kama ɗan iskan dumu-dumu ta ci uwarsa. A falo ta haɗu da Ummita, har suka so tafiya ta gade hira suke, amma ita kaɗai ke rawarta, hakan ya sa ta dube ta. "Wai ke lafiyar ki kuwa? Kin wani haɗe rai kamar wanda aka aiko da saƙon mutuwa? Ko da yake ma ɓata bakina kawai nake, ai halinki ne. Amma yanzu na ga ai ba haɗuwa kika yi da maƙiyin naki ba ko?" Tana nufin saurayi. Humaira ta ja tsaki ta girgiza kai. "Ba komai fa." Taɓe baki Ummita ta bata ƙara magana ba, sanin hali. Sai kuma can dan kanta ta saki fuska suka hau hira. Kayan makulashe irin su jam, ketchup, mayonnaise da sauransu. Shi mami ta ba da su siyo na yaya Mubarak. Sun kammala suna dab da ficewa suka tsinkayi sallama a gefensu. Lokaci guda suka juya ga shi. Wani matashin saurayi ne gajere mai ƙiba, irin ƙibar da bata tare da muni. Daga yanayin yadda ya saki fuska, za ka fahimci mutum ne mai fara'a. Humaira wacce kallo ɗaya ta yi mishi ta ɗauke kai, gami da ci gaba da tafiya. Ganin haka ita kuma Ummita ta mara mata baya. Ya kuma bin bayansa da sauri yana shan gaban Humaira. "Ranki ya daɗe, ki yi haƙuri na tsayar da ke. Ni ma kuma na san darajar ki da ƙima ki ta zarce a tsayar da ke akan hanya. A, kai malam, saurara don Allah. Ni nan da kake gani da mijina a hannu, don haka kama kama kanka. Mu je." Ta fusge hannun Ummita suka bi ta gefensa suka fice. Hakan da ta yi ba ƙaramin ɓata Ummita rai yayi ba. Ba yau farau ba, idan da sabo ya ci a ce ta saba da ganin irin wannan cin kashin da ‘yar uwarta ta take wa samari. Ita har mamaki take yadda gaba ɗaya Humaira ke sauya kamar ba ita ba, kamar ba ta taɓa haɗa hanya da wani abu wai shi mutunci ba. Ta fara gazgata zancen Raihana da take cewa aljanu ne da ita, kamar kuma ba ita ba. Sai gashi a hanya ta saki rai sun ci gaba da hirarsu lafiya lau. Washe gari tun safe take dakon Raihana tana jira ta ga sanda za ta fita ta mara mata baya. Ai kuwa wuraren ƙarfe 2 tana zaune a falo da littafi a hannunta na koyon rubutun Hausa, tana ɗan duba inda Musin ya biya mata. Mami kuwa tana gefe tana yanke wa Musin farce, sai ga Raihana. Ta tambayi mamin zuwa wajen ƙawarta Munirat. Farko mamin ta hana, sai can kuma da ta dage da naci ta samu mamin ta aminta. Humaira bata ko ɗago ta kalle ta ba, balle ta yunƙurin miƙewa. Har sai da mami ta soma barin falon. Tana nan zaune bata ko motsa ba har Raihana ta fito cikin shigar fita. Ta ci wani arnan kwalliya, ta sa riga da suka yi matuƙar kama ta. Sai dai ta ɗora after dress a kai, wanda da shi da babu duk ɗaya. Tana fita Humairan ta yi ta miƙe, ta zari hijabinta da ke hannun kujera. Tuni ta yi shirin ta dama, ta sa kuɗi a bayan gidan wayarta. Bayan Raihanan ta bi. Sai da ta kai ƙarshen layin ta nemi can jikin wata bishiya ta ɓoye fuskarta cikin face mask. Haka ta shiga ɗan sahu ta bi bayan ta har gidan su Munirat. Kamar yadda ta zata kuwa hakan ne. Wani saurayi matashi ne tsaye jikin wata mota suna hira da wata budurwa. Raihana na ƙara sa ta cafke da budurwar da bayan ta matso kusa ne ta gane Munira ce, saboda ta taɓa zuwa can gidan nasu ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Can kuma sai Munira ta shige gida, ita kuwa sauran ya buɗe mata gidan gaba ta shiga, ya mai da ƙofa ya rufe. Baƙar Mercedes ce mai baƙin tinted, wanda duk iyaka hangen mutum bai isa ya gana ciki ba. Humaira ta ji ƙirjinta na dukan tara-tara, da wani irin sauri ta soma taka ta nufi wajen, kai ka ce kafin ta ƙarasa abin da take tsoron afkuwa zai afku. Da tsayuwarsa a wajen, da shigar budurwar motar, duka ya faru ne akan idanun IBB da Fadil, wanda ke tsaya ƙofar gidan Fadil ɗin suna ɗan taɓa hira. Ya rako IBB ne zai wuce gida suka tsaya. Ganin shigar budurwar ne ya sa IBB jan tsaki. "Wallahi ina mamakin rayuwar 'yan matan yanzu. Ba su da kunya, kuma ba su san mutuncin kansu ba. Yau da ƙanwata ce daga ita har shi sai sun raina kansu." Ya faɗi ransa na wani irin ƙuna. Fadil kuwa da zuciya ta kai shi wuya, bai san sanda ya so mataka ba da sassarfa. Hakan ya sa IBB bin bayansa da sauri yana dakatar da shi sanin hali. "A'a Fadil, please don't, baka san waye ba." "Sai na san waye? Idan ƙanwar taka ce zaka zuba ido kana kallo rayuwarta ta ɓaci?" Yana kaiwa ne ya fusge hannunsa. Sai dai kafin ya kai ga tafiya suka hangi Humaira wacce gadan-gadan ta nufo motar a fusace. Zuciyar Humaira har wani irin tafasa take yi. Tana isa ta ja murfin motar, cikin sa'a kuwa ƙofar ta buɗe.
Rihana wacce yatsunta ke sarƙe da na Musaddam gaba ɗaya ta kasa sukuni. Amma ƙarfin soyayyarsa a ruhinta yasa take daurewa. Daidai sanda ya kai bakinsa ya sumbaci hannun nata aka wangale ƙofar. Hakan yasa a firgice gaba ɗayansa suka juya. Humaira ta fusgo Raihana. Ba shiri ta fitowa tana tuntsirawa. Ba ta yi wata wata ba ta ɗauke ta da mari hagu da dama, ga wasu zafafan hawaye da suke zubowa akan fuskarta lokaci guda. Musaddam da tuni ya fito ya zagayo wurinta, ya ɗaga hannu wai shi gashi mara kunya zai rama Raihana marin. Amma tuni Humaira ta riƙe hannunsa ta bashi nashi rabon. Hannunta har rawa yake ta sa tana fusge face mask ɗin da ke rufe da hancinta da bakinta. Fadila ya mata ƙuri da idanu babu ko kyaftawa, yana jin kamar gangan jikinsa ne kawai ke tsaye a wurin. Hannunsa ya harɗe a ƙirji yana son ya ga matakin da za ta ɗauka. Humaira da bata san wainar da ake toyawa ba, gaba ɗaya bata tattare da nutsuwa, hankalinta kacokan a tashe yake, yana kuma kan Musaddam da take jin kamar ta shaƙe shi. Ɗan firit da shi sai sirantaka. Fari ne, yayin da leɓensa suke baƙaƙe wuluk, shaidar yana shan sigari. Hannunsa dafe da kunci yake duban Humaira rai a ɓace. Ke, ni kika mara? Bai yi aune ba ta ƙara wanke shi da mari. Yanzu ka daina tantama? Eh, marin ka nai. Da kuma a ce ni wata mai iko ce, abin da ya fi mari shi zan maka. Ɗan iska mara tarbiya. Ka yi amfani da son da kaga yarinya tana maka zaka cutar da ita, saboda gidanku ba su baka isasshiyar tarbiyyar Islama ba, sai na bokon da bai amfane ka da komai ba. Idan har baka raba kanka da ƙanwata ba, ina mai rantsuwa da Allah, sai na yi maganinka ta yadda rayuwarka za ta ƙare a kurkuku. Ke kuma, ta juya gaba ɗaya ga Rehana, wacce ke kuka ga dukkanin ilahirin jikinta na rawa. Ba ta jin an taɓa tozarta ta irin yau. A gaban saurayin da take wasan duniya? Lallai Humaira ba ta da kirki ko kaɗan. Aljanin nata ma 'yan iska ne na ƙarshe da alama. Kin ɗauka bashi jikinki shine zai sa ya ga mutuncinki? Ya gane irin son da kike mishi har ya aure ki? To kin yi kuskure. Wallahi wallahi duk sanda kika bari wannan ɗan akuyan ya kusance ki, kin cuci rayuwarki har abada Rehana. Za kuma ki yi kukan nadama da babu mai share miki hawaye. A haka kuke kira na da 'yar ƙauye? Wannan ita ce wayewar? To wannan birnin naku na jahilai da kuke ciki, idan za ki farka tun wuri ki farka. Idan kuwa ba haka ba, wallahi muddin irin haka tana faruwa a kunna Abba. Kuma ki wuce mu tafi tun ban kakkarya ki ba. Rayana ta dubi Musaddam da ya haɗe gidan sama da ta ƙasa yana kallanta. Ta mai da dubanta ga Humaira wacce ke cika tana batsewa. Iris take jira ta fashe, ga hawaye kace-kace a fuskarta. Ta lura ma jikin Humaira har rawa yake. Muddin kika bi umarninta ki sani daga yau babu ni babu ke Rehana. Alaƙar mu ta zo ƙarshe. Sannan ke kuma biki san waye ubana a ƙasar nan ba ko? Zan nuna miki daga kaina ba za ki ƙara gangancin marin wani namiji ba. Musaddam, ɗan gidan Alhaji Jafar na Baba, right? Gaba ɗaya har Humaira suka juya inda suka ji murya. Rayana ta yi mutuwar tsaye ganin IBB Gusau, mutumin da ‘yar uwarta Fituwa ke mahaukacin so, tare da wani haɗaɗɗen gaye, wanda ko fuskarsa da take a haɗa ka kalla sai ya burge ka. Kunya da ta ji ne yasa ta saurin amfani da gefen mayafinta ta rufe baki da hancinta, gudun kar su gane ta. Humaira kuwa kallo ɗaya ta yi musu ta mai da dubanta ga Musaddam ɗin, fuskar ta har lokacin a mugun ɗaure, tana jiran ta ji amsar da zai ba da. Musaddam ya kai duba ga mai magana, nan da nan ya ji gumi na karyo masa. Malaminsa ne na jami'a da ya taɓa yi wa gadara da matsayin ubansa. Shi kuwa ya nuna masa nashi uban da matsayinsa sun kere na babansa. A sanadin wani rikicinsa da sai da Musaddam ɗin ya yi kwanaki 3 a ofishin 'yan sanda kafin aka fiddo shi. Ya kasa cewa komai sai shafar ƙiya. IBB Gusau ya nuna shi da yatsa. Kai ba za ka taɓa nutsuwa ba kenan a rayuwarka ko? Ina mai gargaɗinka, wannan ya zama na ƙarshe. Ke kuma zan baki lambar wayata. Duk sanda kika ƙara ganinsa da ƙanwarki ki kira ni kai tsaye, na san maganinsa. Ke kuma ki yi wa kanki faɗa 'yan mata. Kar ki bari shaiɗan ya kaɗa miki ganga. Irin su Musaddam ba su dace da ke ba. Daga ganin yanayin 'yar uwarki an san daga gidan mutunci ta fito. Saboda haka dan Allah ki kiyaye. Rehana da ta yi mutuwar tsaye da mamakin mutumin da Fituwa ta ce baya magana mai tsawo, amma gashi yanzu yana ta zuba zance, ta gyaɗa kai. Ga kuma wani iri da ta ji cewa zai baiwa Humaira lambarsa. Ai ko Humaira ta miƙa mashi wayarta, ya saka lambarsa a ciki sannan ya danna kira. Ita ma lambarta ta fito a wayarsa sannan ya miƙa mata. Musaddam dai na tsaye kamar an kafe shi a wurin, ya kasa motsi, sai wani ɗaci yake ji a makoshinsa, ganin an dake shi an kuma hana shi kuka. Ya yi bi babu kenan. Ko za su bi ka ka sauke su a gida?
IBB ya yi furucin da sassanyen murya.
Sai a sannan ma hankalin Humaira ya kai gare shi a karo na biyu, don ta mance ma da wanzuwarsa. Ranta ya yi fari ƙal da taimakon da IBB ya mata. Ko ba komai ta ga tsoro fal a saman fuskar Musaddam, wanda hakan ya fi komai faranta mata rai. Ganin irin kallon da Fadil ke jifanta da shi ya sa ta kau da kai. A'a, mun gode, za mu hau ɗan sahu. Kamar Fadil ya tanka, sai kuma ya basar bai ce uffan ba. Humaira ma ta kalle su.
Kalmar godiya ce kaɗai ta fito daga bakinta kafin ta juya ta dubi Rihana. Mu je. Ba musu kuwa Rihana ta bi umarninta. Zuwa yanzu jikinta a mugun sanye yake. Ta dai tabbata Humaira ta fi ƙarfinta. Ba kuma ta son ta tada wani borin su IBB su ƙara ganin rashin kunya ta ƙarara. Bayan tafiyar su IBB ya shiga yi wa Musaddan faɗa mai haɗe da nasiha. A ƙarshe ya ba shi damar tafiya. Sai da ya bar wurin sannan ya dafa kafaɗar Fadil yana murmushi. To ya akai? Fadil ya zura hannayensa a cikin aljihu ya fito da hannunsa na damar riƙe da waya. Ya miƙa IBB gami da ɗan ɗaga gira kaɗan. Dariya IBB ya girgiza kai. No, haba malam. Da wuri haka? Ya narkar da wuya. Please mana. Ina rantsuwa da Allah ban taɓa jin abin da na ji akan wata ba sai ita. Murmushin IBB ya faɗaɗa. Alhaji da sannu dai Allah zai cika masa burukansa. Guntun murmushi Fadil ya ko? Kai kuma kana nema ka daƙile faruwar haka? A'a, wane ni? Ba ni na sa maka ba? Ya karɓo wayar da Fadil ɗinta ne ya buɗe. Lambar Humaira ya saka a ciki, sai kuma ana ya dafe goshi. Oh no, kaga ko sunanta ba mu sani ba. Me zan maka saving da shi to? Jan haka ya lumshe idanunsa yana hasko kyakkyawar fuskar Humaira, wacce kuma tanta har wani sheƙi suke saboda fushi. Ya kuma lura koya ta buɗe bakinta sai wushiriyarta ta bayyana. A hankali ya ce, "Mrs. Fadil." What? IBB da kunnuwansa kamar ba su ji masa ba ya tambaya. Buɗe idanunsa ya dube shi da kyau. Yes, haka za ka yi saving number. A'a, riƙe kai saving da hannunka. Ka gani kada wani abin ya je ya zo ba za ka kalle ni da shi ba. Babu abin da zai je ya zo sai alkhairi. Da yadda Allah ba ta da miji sai Fadil. Ya ba IBB amsa, sa'ilin da ya sa hannu ya karɓi waya. Ai kuwa da hakan ya saving sunan. IBB dai mamaki kawai yake. To ko dai ɗan lokacin da ya kwashe baya tattare da shi, ya sauya ne daga yadda ya san shi. Mutum da zancen aure ma baya so a yi mishi? Daidai da hira idan ta budurwa ce aka ɗauko cikin abokai yanzu gayyar za ta watse a wurinsa. Dan tsame ke tashi ya bar musu wurin, yana mita ba shi da lokacin shirme. Sai gobe? Maganar Fadil ta katse mishi tunani, ya sauke ajiyar zuciya. Allah ya kai mu, amma ina mai baka shawara kada ka zurfafa. Da abin da aka zurfafa akan sha wuya a cikinsa. Balle kuma irin wannan faɗawa da kai lokaci ɗaya. Madadin ya amsa sai ya murmushi ya soma tafiya kawai. Sanin da IBB ya shi kenan sallamar tasu. Shi ma ya nufi motarsa cike da fatan shi ma Allah ya kawo masa mace ta gari. Ya huta da gorin ƙaninsa sun yi aure sun bar shi da mahaifiyarsa ke yawan yi mishi. Can gida kuwa, dan da mami ta ji wai Humaira ta fita ba tare da saninta ba, gaba ɗaya sai ta ji ta kasa sukuni. Har ta kasa ɓoye ɓacin ranta ta hau faɗa a falon. Wannan wani sabon salo ne da har Humaira za ta sa kafa ta fice a gidan nan ba tare da neman izini na ba? Me take so na faɗa abanku idan ya tambaye ta? Taslim da Fituwa suka kalli juna suka taɓe baki, yayin da Ummita da aka kira tuhumar ko ta san inda take, take gefen kujera a zaune. To wai mami, ba Humaira na da waya ba? A kira ta mana. Faɗin Mubarak wanda ke shigowa falon daga masallaci. Dan kafin fitarsa mamin take faɗa, har ya dawo daga masallaci bata canza zani ba. Ganinsa ne sanya su Tasnim nutsuwa. Mami kuwa dubansa ta yi, sannan ta kau da kai tana jin guntun tsaki na takaici. Kira na nawa kuma? Wayarta in dai ba a kashe take ba, to na fi tunanin babu network. Ya kai duba ga Ummita. Ke ba ta faɗa miki komai ba? Kafin Ummita ta amsa, Fituwa ta yi caraf. Ni dai ita nake zargi, dan babu yadda za a yi ta fita a ce bata sanar mata ba. Bakinsu ɗaya wallahi yaya. Kallon da ya watsa mata ne yasa bata ƙara cewa uffan ba. Mami ta ja tsaki a karo na ba adadi ta nufi ɗakinta. Gana haka Ummita ta miƙe ta yi nasu ɗakin da zummar gabatar da sallar la'asar. Ita kanta tunanin da take bai wuce inda Humairan ta je ba, ba tare da neman izinin mamun ba kamar koyaushe. Tsoron ta kar Abba ya dawo ya tambaye ta, a ce ta fita, alhalin ba ta da makaranta yau. Ai kuwa dai sai wuraren 5 da mintoci suka shigo gidan. Ko ci kanki babu wanda ya ce da wani a cikinsu. Sai Yasar da ke zaune da abokansa a ƙofar gida suka bi su da kallo. Ga uwar girman kan gidan nan ta dawo. Faɗin wani abokin Yasar yana nuni da Humaira. Ta ranar da ya gangancin kula ta da sunan so, ta ci mashi mutunci yake jin tsanarta. Yasar ya ja tsaki. Ai kai ka so ka ga kalar girman kan nata. Amma ga mata nan a gari ka rasa ta kulawa sai wannan 'yar ƙauyen Nijar ɗin. Sauran suka yi dariya, shi kuwa Yasar miƙewa ya bi bayan su, ganin Raihana na sharce hawaye. Jikinsa har mazari yake, dan muddin ya kasance Humaira ce sila, to ya rantse sai ya rama mata, ko da kuwa a gaban Abba ne ba Mubarak ba. A falon gidan suka iske su Fituwa zaune, Sallama Humaira ta dakatar da Ummi daga shiga kicin. Ta dawo cikin falon da sauri don ta gane wa idanunta ko ita ɗin ce. Fituwa da Yasmin kuwa ido suka bi Raihana da shi, ganin yadda fuskarta ta yi ja ga setin yatsu kwance akan fuskarta. Ke Rehat, me nake gani haka? Uban waye ya mare ki? Taslim ta faɗi da buɗaɗɗiyar murya tana kallon Humaira.
Humaira da ita ɗin ma kiris take jira ta buɗe baki da kyau, ta ce ni ce nan, ko za ki rama mata ne? Ai kuwa jin haka gaba ɗaya Tasnim da Fituwa suka yo kanta, ta ko shiga tarewa, duk wacce ta bige ta sai ta sa hannu ta rama da iya ƙarfinta. Duk da cewa su biyu ne a kanta, ta yi iyakar ƙoƙarinta, amma ita ma ta ji jiki. Mita ta hau kwala ihun kiran mami. Ga Yasar a gefe ya ƙi ya tsawatar, dan dama ya jima da haushin Humaira a ƙoƙon ransa. Rayhana na ihun su ƙyale ta akan ba ita bace ta mare ta, amma ina, dama sun jima suna dakon rana mai kamar ta yau. Hakan yasa da gayya suka yi biris da ita, yayin da a ɓangaren ta shakka tono asirinta take, musamman da ya kasance yaya Mubarak na gari. Ta sani ko da a ci abu bai taɓa lafiyarta ba, shi kan banda lafiya ma, hatta da wayar da take tunƙaho da ita sai ya raba ta da shi.
Kai jama'a, lallai wannan Humaira ta zama jan wuya. A'a, abokan hira, to wai ni ya za a karke da Fadil da Humaira ne, duba da yadda take gaba da maza. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.